Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. Muna cikin dandalin Hadiza Gabon, inda muka gayyato babban baƙonmu wanda kowa ya sani a kafafen sada zumunta da ɓangaren sarauta, kuma marubuci ne. Ba da daɗewa ba zan gabatar muku da shi. Sai mun dawo. Salamu alaikum jama'a. Kamar yadda na faɗa muku, muna da babban baƙonmu a yau a dandalin Hadiza, inda za mu tattauna abubuwa da dama, abubuwan da ya shafi al'umma, abubuwan da ya shafi siyasa da matasa da ayyuka, yadda za a yi a samu sauƙin abubuwan da suke damun mu on social media da kafafen sada zumunta da kuma a rayuwarmu na kullum. Yanzu zan gabatar muku da mai sarauta, marubuci ne shi, ɗan siyasa ne shi, ɗan kasuwa, sannan kuma influencer ne on social media, ana ce mishi Talba. Za mu so mu san cikakken tarihinka, daga ina ka fara, waye kai, me kake yi. Barka da zuwa sa.
Tom, na gode. Assalamu alaikum. Cikakken tarihi labarin da yawa. Zan taƙaita, kar mu cika musu kunne da dogon surutu. Shekara na 46. Na fara primary a Bauchi da Lagos. Nursery ma, nursery school. Na yi nursery a Dirawo International School a Victoria Island, Lagos. Na dawo na fara primary a ATBU, Abubakar Tafawa Balewa University Staff School. Daga nan na sake komawa Lagos, na yi Air Force Primary School. Da yake mahaifina marigayi Dr. Ibrahim Tahir Talban Bauchi ɗan siyasa ne, kuma kin san yadda siyasa yake, yau kana nan gobe kana can. So saboda haka babu takamaiman gari wanda yake shine ainihin muhallin zama. Eh, gida dai Bauchi ne, amma ya yi lecturing a Zaria, ya yi aiki a Lagos, ya yi karatu a London, yana nan ko ta ina. So saboda haka rayuwarsa ya zama na cewa karatunmu ma yana yawo gari gari.
Haka.
So daga Lagos na yi primary school, na fara secondary school. Secondary school na yi Methodist Boys High School, shi ma a Victoria Island, Lagos. Shi missionary school ne ma. Makarantun fada ne. Na ajiye Songs of Praise, na ajiye Bible. Da ana koyar mana. Wani teacher mu ɗan Ghana, lesson teacher, na ci common entrance kenan, za ka shiga secondary. Sai aka ce ai Methodist Boys ne, mahaifin ya ce to shi dai dai ƙara dai na primary nan dai in ƙara karatu. Na ƙi, na yi ta kuka. Sai ya ce teacher ya je duba makaranta. Teacher kuma ɗan fada ne abunsa, sai dai ya mun rajista.
Shikenan.
Sai na zama ɗan makarantar fada. To wannan ya taimake ni saboda na samu ƙarin ilimin addinin Kiristanci, na ƙara fahimtar su, na ƙara samun ilimin su, na gane wuraren da yawancin koyarwa addinin Musulunci kusan ɗaya ne da abin addinin Kirista. Daga wurin Muhammadu da Yesu ne dai ake samun Bambanci.
matsala.
So daga nan junior secondary a Methodist Boys High School, Victoria Island, sai na sake dawowa FGC Azare. Na dawo Bauchi. Na yi graduating daga FGC Azare, sai na dawo Abuja. 1994, zamanin Abacha. So na University of Abuja na karanta computer science. Daga nan sai na zama ɗan kasuwan Abuja. Abuja gari ne mai opportunity iri-iri. Na ƙi na yi aikin gwamnati. Na buɗe nawa kamfani, muna ta shiga da fita, muna ɗan samun taro sisi. Sai na shiga kogin soyayya, ina so in yi aure. Sai aka mun wayo aka ce to ai ba za a yi ka yi aure kuma ba ka da aiki ba. Aka ce za ka yi aiki, na ce zan yi.
Oh, ka fasa magana.
Na fasa kasuwanci. Shikenan na samu aiki a Securities and Exchange Commission. Na yi aiki a nan ya kai shekara 4 ko 5. To da yake dai hankali na yana kasuwanci, yana kuma siyasa, ganin mahaifina ɗan siyasa ne. Kuma marubuci ne shi da, shi ma broadcaster ne. Ya yi ɗan Arewa a London, lokacin yana karatu a London, ya gama karatunsa yana aiki, sai ya zamana yana aiki da BBC.
Oh, masha
So saboda haka yana wani program ɗan Arewa a London. Yana yawo a jirgin ruwa ne, kwale-kwale ne, ina ne, yana nuna ma mutanen Afirka da mutanen Arewa yaya London yake, yaya rayuwar London yake. Sannan kuma ya yi rubutu ma New Nigerian ina ga a lokacin.
So saboda haka ni kuma ina tasowa sai hankali na yana ta karkata kan abubuwan da shi mahaifi ya yi.
Kan
Kafin ya rasu mun yi maganan in koma aikin private na kamfani kenan. Ko na abokina Abdulmumin Jibrin Kofa. Mun yi makaranta ɗaya da shi. Shi ɗan kasuwa ne a lokacin. Saboda haka sai yana ta kira na, zo mu shiga kasuwanci. Na gaya ma mahaifina, ya san mahaifina. Ya samu mahaifina ya ce yana son Talba ya shiga kasuwanci da shi. Mahaifina ya ce a je a yi kasuwanci, Allah ya sanya alheri. Kafin in je sai ya rasu.
Ayya, Allah ya gafarta mishi.
Amin, amin. Bayan ya rasu sai na shiga kasuwanci da Abdulmumin Kofa. Muna tare har na samu sarautar mahaifina, sai na zama Talba. Ina da shekara 30 da ko ɗaya ko biyu. So ina ɗan ƙanƙanin yaro sai sarauta sai ya zo min. Ni kuma ina ta ninƙayan, ina ƙoƙarin in koyi yadda mahaifina ya yi talbancinsa. Ni shekara na 31, shi ko ya rasu kila yana da shekara ko 73 ko huɗu. So saboda haka sai ya zamana na burma ƙafafuwa na a cikin manyan takalma. Na yi ta jan su haka kiki kiki kiki, gashi dai sun mun yawa. You can imagine za ka yi gudu a cikin takalmin da ya maka yawa ko kuma za ka yi ma tafiya.
Akwai matsala.
So haka dai na yi ta yi, na yi ta yi, na yi ta yi har yau shekara na ina ga 13 ina kan wannan sarautan Talban Bauchi.
Mulkin. Masha Allah.
To in sake mai da ke baya, sanda muka yi kasuwanci da Jibrin Kofa sai ya zama na shi ya yi takarar House of Reps. Sannan mahaifina ya yi siyasa, ya yi takarar sanata, ya ci sanata tare da Bola Ahmed Tinubu lokacin 1992 Senate, lokacin Babangida na mulki. To shi mahaifina bai yi sa'a ba, sai 'yan siyasa suka yi wuri-wurinsu sai suka ƙwace mara kujera. Sai na ba zan manta ba, Babangida ya rarrashe shi sai ya ba shi mukami a lokacin, ya ce ya bar wannan kujeran, ai ya ma fi ƙarfin wannan kujeran. So ganin abokina na siyasa, mahaifina na siyasa, sai ni ma sai na yi kwaɗayin siyasa, sai na je sai na faɗa ta ka.
Shiga.
Ai ko haka na dungura. Na yi takarar Reps 2015. Ban yi nasara ba, sai ya zama na wanda ya yi nasara, gwamna MA Abubakar, daman kamar ɗa ne ma mahaifina. Kuma matarsa aminiyar mahaifiyata ce. Bugu da ƙari kuma sai ya ɗauki ɗan takarar deputy gwamnansa Nuhu Gidado, wanda shi kuma ƙanin mahaifiyata ne. Saboda haka sai ya zama na tafiyan MA Abubakar da Nuhu Gidado sai ya zama min dole. Sai na fita harkan takarar reps.
Neman takara.
Sai na zama ɗan aikan MA da Nuhu Gidado. Muka yi ta gwagwarmayan siyasa, muka shekara muna bugawa, Allah ya ba mu nasara. Ana shiga sai MA Abubakar sai ya naɗa ni babban kamar mataimaki ko mai bada shawara na scheduling. Scheduling shine kamar tsare-tsaren shi abubuwan da zai gudanar na kowane rana. So ina wannan mukamin aka shekara 2 da ɗori, sai na bar wannan aikin, sai na sake dawowa Abuja, na sake shiga kasuwa. To ina kasuwan nan, ta kai bata kai ba, siyasa ya sake dawowa 2019. Sai na sake shiga takara. To a lokacin da na shiga takaran sai wasu suka bani shawara cewa maimakon in yi takarar reps, in yi takarar state assembly, in fara daga grassroots. Na ce shi kenan, sai na shiga grassroots. Nan ma grassroots suka sake alkafura da ni. Na yi grassroots sai ba a yi nasara ba. Ana nan ana nan sai gwamnatin tarayya sai ta kira ni, sai ta bani appointment a ƙarƙashin Malam Adamu Adamu, tsohon ministan ilimi. Na samu board member, governing council, Federal Polytechnic Bali. Muna nan muna nan, ana kasuwanci, ana aiki, ana siyasa, sai siyasa ya sake zuwa. Sai muka yi tafiyan Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin mataimakin shugaban ƙasa yanzu Kashim Shettima. Kamar yadda kika faɗa, ina rubuce-rubuce, ganin yadda mahaifi da yana rubuce-rubuce, sai ina yaro, ina ɗan jami'a, ina shekara 16, 17, sai ina ganin bayan Daily Trust da kuma Nation ne, ina ganin akwai Muhammad Haruna ɗan Niger State, marubuci ne, yana fitowa a back page ran Wednesday. In yi rubutu, bayan turanci mai kyau, zai rubuta maka date, zai rubuta maka wata, Zai rubuta maka rana, zai rubuta maka kuma ƙarfe nawa aka yi wannan abu.
Aka yi. Wow.
A rubutun shi, duk abin da ya kawo zai rubuta maka ranar da aka yi da lokacin da aka yi. So ina karatu, sai wannan abin sai yana burge ni, yadda yake iya ajiye lissafin lokaci.
Lokaci.
Sai na ajiye wannan. Sai ina kallon Malam Adamu, shi ma yana rubutu ran Juma'a, shi ma a back page. In kana rubutu, in ana sa ka a back page, to ka ƙware kenan.
Ah.
Sai ina kallon Malam Adamu, sai ina ganin yadda yake iya watsa turanci, ya shiga nan ya fita nan, akwai fasaha.
Ya
Sai na ji yana burge ni. To tun ina jami'a, gashi computer science nake karantawa, kuma ana bugawa da ni a computer science, ni nake na ɗaya a aji.
Gashi kuma
Sai kuma hankali na sai na karkata wurin Muhammad Haruna da Adamu Adamu. Sai na ce to insha Allah wata rana ni ne ma a back page na wannan jarida. So tun daga lokacin in suka yi rubutu ba na fashi sai na karanta. In suka yi rubutu ba na fashi sai na karanta. Tun ina yi, ina yi, ina yi, sai na fara sai ina amfani da irin fasahansu da hikimansu.
Sai kai ma ka fara.
Sai na fara ina rubuta abin da Bature yake ce mishi poem. Kamar waƙa ce, ƙasida ce. Sai ina rubuta poem ma budurwa na soyayya. Sai in rubuta ina son ki, sai in fara rubuta miki poem. Daga nan sai aka fara maganan magazine a makaranta. Har ila yau dai wannan abokin na Jibrin Kofa, ɗan kasuwa, ɗan tsilla-tsilla, sai ya sake kawo jaridar makaranta. Sai ya ce yanzu mu yi jarida. Shikenan sai muka yi jaridar makaranta. To daga nan, daga rubuta poem da rubuta jaridar makaranta, a secondary school ma na rubuta jaridar makaranta. So a haka a haka a haka sai ya zamana cewa na fara rubutu ni ma a jarida. Tun ina yi sai in ɗan harba, ina yi sai in ɗan tura, sai in ga sun buga. Sai na zama na samu ƙarfin gwiwa. Shikenan sai na fara rubutu. Sai ina yi a Trust, sai ina yi a Blueprint, sai ina yi a Leadership. Akwai Sam Nda Isaiah. Ya mutu. Shi ne mai Leadership newspaper. Sai na tare shi wata rana, da yake ina ganin yana turo rubutunsa da akwai wata antina Kulu sunanta, matar Abba Kyari, chief of staff marigayi. To shi ma marubuci ne Abba Kyari. Shi ma a ƙarƙashin mahaifina ya tashi. So saboda haka duk rayuwar ta rubuce-rubuce yana nan dai a zagaye da ni. So sai zamana yana bani sha'awa. Ita Anti Kulu takan turo min rubutun Sam Nda Isaiah tun kafin ya yi Leadership. Ya ce tun da na ga kana son rubutu, To ga wani mai rubutu nan.
Ga wannan.
To tun yana yi a ɗan takarda kamar pamphlet, peji ɗaya biyu, har ya kai ya yi gidan jarida. Sai na tare shi na ce masa ni ne fa wane, ni ne ɗan gida Anti Kulu. Ya ce oh haba, ce Allah ya ji kan babanka. Na ce ina son riƙa rubutu a jaridanka. Ya ce yaushe za ka fara? Na ce ko yanzu. Shikenan sai ya bani peji, sai na fara rubutu a back page na Leadership. So rubuce-rubuce na ina ga shi ya kai har hankalin shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Akwai sanda shi kawuna Abu Kyari, Sanata Abu Kyari, wanda yanzu shi ne ministan agric. Shi ya taɓa kai ni wurin Kashim Shettima tun yana gwamna a Maiduguri 2012. Ya ce mishi ga ɗana nan yana rubutu. Sai Kashim ya ce ah, wannan ɗan ƙanƙanin yaro ina zai iya rubutun irin babanmu, kai dai yana koya. Ana nan ana nan, bayan shekara 5, 6, 7, 2019 da Kashim ya buɗe wuta a Maiduguri, buɗe wuta in ji Hausanmu na yau, ayyuka ko ta ina, ayyuka ko ta ina, sai na ga ya burge ni, na ga ya kwanta mun a rai, sai na yi rubutu a kai.
Sai ka yi rubutu.
A matsayina na ɗan APC, takarar na a APC nake. Mahaifina ya yi Buhari, saboda haka bani da wani zaɓi, dole in yi Buhari, ko ina so ko ba na so. Sai ya zama na ma ina so. Shikenan sai muka yi ta yin tafiyan Buhari. So Kashim da yake yana APC, ni ina marubuci, duk inda na ga ɗan APC ya yi aiki zan yaba masa.
Sai ka yi rubutu a kai.
Na yi rubutu a kan Kashim, ya ji daɗin rubutuna sai ya yaba mun. So da aka zo za a yi kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu, sai ya kira ni da kansa ya ce in zo ni in yi joining wanda za su yi rubuce-rubuce a kan tafiyan Bola Ahmed Tinubu. Shikenan sai na zama marubucin a tafiyan Kashim da kuma Bola Ahmed Tinubu kamar yadda na yi a baya na Buhari.
Na gane. To jama'a, kada ku motsa ko ina, muna nan dawowa.
Barkanmu da dawowa. Mun tattauna akan rubutu, sannan kuma mun ji tarihi inda ka fara sha'awar rubutu. Yanzu za mu je ɓangaren siyasa. Ka tsaya a takara ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Sannan ka ce an yi ka Yawwa.
Alkafura.
So, yaya kake kallon siyasa a yanzu, musamman siyasa a Arewa? Kasan yawancin mutanenmu sun ce an bar a yanzu da sabon gwamnati ta zo an bar Arewa a baya. Me za ka ce?
To, siyasa dai a ƙasar nan ba wanda suka fi kowa iya siyasa kamar 'yan Arewa. Siyasar fa amma. Riban siyasan shine matsalar. Ba sa iya cin riban siyasan. Kuma ba wai Arewan ne ɗungurungun ba ta iya cin riban siyasan ba, a'a. Al'umman ne ba iya cin riban siyasan sabila da son kai na shugabanninmu wanda suke samun kansu a wannan muƙaman shugabancin. Maimakon su ɗauki kansu a masu bauta ma mutane, maimakon su ɗauki kansu a masu wakilcin mutane, in suka hau kujeran sai su koma suna wakilcin kansu su kaɗai. To sai yasa sai ake barin mu a baya. Yaya za a yi a gyara? Shine idan jama'a mu gaba ɗaya 'yan Arewa muka ɗauki mataki. Mataki shine duk wanda za a zaɓe shi ko za mu zaɓe shi ko mu mara masa baya, ya zamana cewa ya hau kujeran kuma bai kawo riba ko ci gaba ma al'ummansa ba, to kar a sake zaɓen shi.
Zai yiwu haka?
Zai yiwu saboda siyasar tana ƙara ci gaba yanzu. Akwai wannan dujal ɗin, ni a nawa ganin shine dujal. Wannan social media da internet. Yawwa, saboda illansa ya fi na komai a duniya yanzu. An ce alƙalami ya fi takobi. Akwai Hausan da ban kawo Hausan daidai ba, amma dai ya nuna cewa kaifin alƙalami ya fi na takobi, saboda abin da alƙalami ke iya isarwa ko iya yi ko da takobi ba ka iya yi. To kin ga wannan social media ko internet ɗin alƙalami ne mai na'ura. Sannan duk ƙarfin America misali za ta iya ta hau kan Falasɗinawa ta murƙusa su dare ɗaya. Amma saboda ƙarfin social media, Falasɗinawa da mu sauran masu tausaya ma Falasɗin za mu iya yayatawa, mu yi yekuwa, mu ce mu ba mu yadda ba.
Ban mu yarda.
Ana rashin gaskiya. America dole ta ji kunya. Da bama-baman da harsashen sai kiga ta ajiye su.
Ta ɗan janye.
Kwanan nan na gani shugaban ƙasar America Biden, da yake shi ma zaɓe ya zo masa, ya ga Trump ya kunno kai zai iya bashi kashi, sai ya ce ya yi nadaman abin da aka yi a Gaza. To meye wannan? Social media ne. So saboda haka yanzu social media ce damar da 'yan Arewa matasa za su yi amfani da shi, ko kai waye a siyasa, su karya ka.
Amma kuma ni a tunanina ba a amfani da social media. Ina ga yawanci ɗan siyasa ko kuma wasu daga cikin 'yan siyasa na amfani da kuɗi wurin jawo hankulan jama'a ko da ba a yi musu aiki ba. Idan suka ƙara dawowa suna neman wannan takarar, idan aka ba su kuɗi za su yarda, sannan za su zaɓi wannan.
Wato kamar yaudara kenan misali, a yaudari mutane. To, wannan yaudaran kamar yadda na faɗa, ita social media tana iya maganinsa. Dalili, ka kawo hotuna da bidiyo ka ce ana kaza ana kaza, amma social media za ta iya nuna ƙarya ne. Saboda za a iya zuwa wurin a ɗauki hoton, a ɗauki bidiyon, a ƙaryata ka. Amma da fa sai abin da kuka yayata, sai abin da kuka faɗa, ba wanda zai sani, ba wanda zai gani.
Gaskiya.
To ita maguɗi ta siyasa da kike maganan kamar yanzu ana amfani da kuɗi da sauransu. To ki sani yanzu fa an kai wani matakin da in baka da farin jini, in mutane ba sa son ka, maguɗi bai yiwuwa. Sai dole mutane suna son ka, sai dole kana iya aiki. In ɗan takara ake nema yanzu, sai dole a nemo wanda mutane suke so.
Suke so.
Wanda ake ganin yana da hazaƙa. Bola Ahmed Tinubu, me ya taimake shi? An taru an yi taron dangi kar ya yi nasara tun a fatinsa. Har aka zo a ƙasa baki ɗaya. Ke shi kan shi kafin zaɓe ya ce shi ya haƙura. Social media ya ce shi bai son ya gani saboda kar ya samu So saboda haka me ya taimake shi?
Mai hawan jini.
Abin da ya Lagos. Ya kawo ci gaba, ya yi kaza, ya yi kaza. Sannan ya gina mutane, ya kawo Fashola, ya kawo Aregbesola, ya kawo Fayemi, ya kawo wannan, ya kawo wancan. To saboda haka ya yi abubuwa da yawa a baya.
Da wa'yansu misali.
Wannan shi aka yi amfani da as misali. Sai yasa aka iya aka tallata shi. To saboda haka yanzu ko a local government ɗinka ne chairman, in aka ɗauko aka ce muku ga chairman, za ku ce me ya yi, me yake yi, me zai yi. To kin ga ba za a iya kawo wani shorido kawai a ce muku ai shi ne chairman ɗinku ba.
Gaskiya.
Yanzu ba zai yiwu ba. To dole a samu wanda ya san me yake yi, zai iya rawan gani a ji daɗi saboda a sake zaɓensa. Daman siyasar da take ci mana tuwo a ƙwarya shi ta inda suke ce mata godfatherism. Siyasar ubangida, uwar ɗaki, uban ɗaki.
Inda daga baya akan samu matsaloli.
Yawwa. To wanda suke ɗaure musu gindi su sa su su yi wannan takaran ko su yi wannan muƙamin, to su ne sukan ɗebo waɗanda kila jahilai ne ko kuma ba masu ilimi ba ne ko kuma suna iya su sa su su yi duk yadda suke so.
Amma me yasa mutane suna yawan tunanin cewa misali za ka ga misali gwamna ya gama tenure ɗin shi, sai ya ɗauki ko deputy ɗin shi ko kuma ya ɗauki wani da yake so ya saka. Sannan kuma daga baya sai ka ga sun zo sun samu saɓani. Kana tunanin a cewan mutane maybe controlling ɗin wannan mutumin ne bai iya yi ba shi yasa aka samu matsala, ko kuma dama za a zo a samu matsala saboda ɗaya daga ciki watakila zai takura wa wani?
Misali yanzu a Rivers da Wike da Fubara ana hatsaniya.
Ana yi.
A baya mun ga Kwankwaso da Ganduje ana hatsaniya. Bari in kawo miki wani misali mai kyau irinsa. Ki je Borno ki nemi Kashim Shettima da Zulum. Kina jin hatsaniya? Bayan Kashim ya sauka, kin ji hatsaniya da Zulum? Me dalili? Biyu. In ka yi gwamna ka tafi, to ba ruwanka da jiha. Wani ne gwamna. Kai kanka shi ne gwamnanka. Kashim in ya haɗu, kuma na sha gani da idona, akwai sanda aka zo gaisuwan aure. Kashim ya ba da girma ma Zulum na shi ne excellency ɗinsa. Shi kuma Zulum yana ba shi girman shi ne mai gidansa na da. A bainin jama'a kenan abin da muka gani. Kuma ba mu ji a Maiduguri ana harguwa tsakaninsu ba.
To me yasa ake samun harguwa a wasu wuraren?
Dalilin da ya sa misali a Borno ba a samu, Kashim da ya tafi ya bar gwamna bai koma ya je yana so ya ci gaba da gwamnan gwamna'u ba. Na biyu kuma ya danganci da wani niyya ne ka ɗaure ma wancan gindi ya zo shi ya zama gwamna.
Ka ba.
Shi mu musulmai ne, mun yi imani da kuma abin da sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Me yasa ka ɗauko Zulum ka saka shi a gwamna? Ko kuma ka mara masa baya? Allah ne yake kai sanadi. Dan me? Dan kana da yaƙinin Zulum zai yi aiki a Borno. Ka yi aiki da shi, ya yi shugabancin makaranta, ya zo ya yi kwamishina a wani mataki, ƙarshe ya zo ya yi kwamishinan aikace-aikace da sauransu.
Ka gani.
Ka ga ayyukansa, ka ga cewa aikin da ka yi masu kyau, ga irin wannan haziki da zai iya zuwa ya ɗora a kai.
Na gane.
So saboda haka niyyan da ya sa ka kawo mutumin da zai gaje ka, wannan niyyan ita za ta ci ma tuwo a ƙwarya da kai da mutan garinku.
So wa'yancan menene kake tunanin niyyarsu lokacin da suka ɗauko su suka ɗora?
Ba zan iya sanin niyyarsu ba, amma a fili abin da ya nuna cewa kansu suke ji, ba mutanen jihan ba. Saboda in kana jin mutanen jihan ne, to lallai duk wanda ya zo ya gaje ka, yadda kai kai mulkin ka shekara 8 ba mai tofa ma yawu, ba mai baka umarni ka yi ko kar ka yi. To haka su ma suke so.
Yadda siren yake bugawa kana tafiya, haka su ma yake bugawa. Duk abin da ka ji, kar ka manta kake gwamna, yanzu suka ma fara, su yanzu ma iskan ya buge su. Saboda haka gigin da za su ji da rawan kan da za su yi sabo ne.
Yaya kake kallon siyasar Kano a yanzu?
Siyasar Kano ta rabu gida biyu daidai a tsakiya. Ni ba ɗan Kano ba ne, amma ina zuwa Kano Kuma ni ɗan APC ne, kuma sanda Abba Gida Gida ya ci zaɓe, na yadda ya ci zaɓe, na kuma haƙura.
Ɗan siyasa ne kai.
Kuma tun a siyasa na ga Gawuna ya ce shi fa wannan zaɓen idan alheri ne a gare shi da mutan Kano, Allah ya bashi. Idan ba alheri ba ne, Allah kar ya bashi. To na ji tsoro masa, na ji kuma mamaki, saboda ni ma da nake siyasa, in aka ce min Allah ya zaɓan maka mafi alheri, nakan jawo shi wanda ya ce min Allah ya zaɓan mun, sai dai kawai Allah ya baka nasara. So shi da ya yarda cewa akwai alheri kuma babu alheri, kuma Allah ya zaɓan masa, to sai na ce eh, lalle Kanawa suna da mutum a nan mai tawakkali.
Ya yarda
Da aka ci kuma ya ce shi ba ruwansa, ya haƙura, ya tafi. Amma jam'iyya da sauran mutanen APC suka ce ba su yarda ba. Suka yi ta yaƙi, aka yi ta kotu, aka yi kai inda aka kai yau. Shi aringizon zaɓe a gaskiya kowa yana yi in ya samu dama, amma kar a kama ka. Ita shari'a saɓanin hankali aka ce. So saboda haka idan shari'a ta kama ka da laifi, za ta hukunta ka. Kai kuma kai da lauyanka ya zamana muku ala tilas ku tabbatar ma shari'a cewa ba fa kai kai laifin nan ba, ko kuma baka da laifi. Saboda haka a yanzu haka shari'a ta ce an yi aringizon zaɓe, Gawuna ne ya yi nasara. Aiki ne tuƙuru babba a gaban Abba Gida Gida. Ya tabbata ya ilmantar da shari'a cewa wannan hukuncin ba daidai ba ne, an masa zalunci. Wannan ƙuri'u na bogen da kuke magana, 165,000 ko 85 makamancin haka, to lallai ne su nuna ma shari'a cewa ƙuri'un nan halastattu ne, ba na bogi ba ne. Idan suka tabbatar ma joji ko ƙuri'a ma shari'a cewa wayannan ƙuri'un daidai ne, shikenan Abba Gida Gida sai ya zarce.
Haka.
To wannan shine gaskiyan maganan abin da yake akwai.
To Allah ya zaɓan mana abin da ya fi alheri.
Amin, amin.
Jama'a, za mu je mu dawo. Mu ci gaba. Shawara, shawara, shawara guda uku. Shawara ga matasa. Wayansu matasa daga cikinmu muna jira ne wane ya yi mana, ko muna jira saboda mun bi wane a siyasa lokacin da yake campaign, muna expecting shi zai yi mana komai. Wani shawara za ka iya ka ba wa wa'annan mutanen? Na biyu, abubuwan da muke facing a yau on social media, labarai da ake rubutawa na gaskiya da na ƙarya, na cin zarafi, na cin mutunci. Wani shawara za ka iya ka ba wa wa'annan mutanen da suke ɓoyewa a bayan waya, suke faɗan wa'yansu abubuwa da bai kamata a al'ummarmu ba? Na uku, wani shawara za ka ba wa gwamnatin yanzu, kuma ina kake kallon Najeriya nan da shekara 4?
To, shawara na farko shine akan maganan matasa da mafitansu. Ita siyasa, demokradiyya tana da romo, romanta kuma a duniya ne ba a lahira ba. Saboda haka dole ne su samu romansu, su samu ribansu, su samu alherinsu na siyasan da suka yi. Matsalan da ake samu shine su ba su san me suke so ba. Su kuma shugabannin ba su damu da mafitan yaran ba. Ya za a yi a samu a haɗu a wuri ɗaya? Ba kowa ne zai iya karatu a jami'a ba ko ya je jami'a ya yi karatu ya samu aiki.
Na yi tafiyan siyasan nan da nawa da nasu wanda ya yi gwamna a garinmu da sanata da sauransu. Yawanci matasan nan suna da sana'o'i. Wasu kafintoci ne, wasu masu acaɓa ne, wasu masu napep ne, wasu masu welder ne, wasu masu plumbing ne. Suna da skill, skill, skill ba iyaka. Ba wanda wai bai iya komai ba. Dukkansu wasu painters ne, wasu bricklayers ne. Idan aka yi siyasa, su shugabanni sai su dubi matasan nan da skill acquisition ake ce masa. Sai su fidda kuɗi da za a ƙara haɓaka ko yin huɓɓasa ma wayannan sana'o'in. Idan ka ce wai kowa sai ka ɗauke shi SA ko PA ko ka ba shi kwangila ko kwamishina, ba zai yiwu ba, an yi yawa. Amma yaya za a yi a gyara tattalin arzikin jihan, a gyara kuma tattalin arzikin aljihu da cikin wayannan matasan? Shine a duba sana'o'i A yi training ɗinsu, a horar da su a kai su ƙara ingantuwa, sannan a ba su kayan aiki, sannan a ba su jari.
a basu.
Na matasa kenan. Na biyu, shawari akan social media da waya da yadda ake cin mutunci mutane. Ni example ne, a Twitter da na shiga ina neman followers, aka dinga min zagi, uwa ka ubanka, yaron da bai kai shekara 20, 30 ba ko tsanani, sai su hau su zazzage ka a keyboard. Ana kiransu keyboard warriors. To shi a koda yaushe, kamar yadda na ce ɗazu, mu musulmai ne. So ya kamata a ce da musulunci, addininmu da kuma hadisai su muke amfani da su muke rayuwa. To su wayannan matasa su sani, Manzo Allah ya ce ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake. So in kana keyboard kana zagin wani, kana zagin misali Talba ko Hadiza Gabon, to Allah na kallon ka. Ranan gobe kiyama kowane A, B, C, D da kai typing za su zo su jero a gabanka, suna tuna maka zagin da kai, za su kuma ja ka su kai ka wuta. So saboda haka matasa su sa tsoron Allah a wannan lamari. Sannan ya kamata gwamnati ko hukuma su sa tsatsauran matakai da za a riƙa hukunta masu irin wannan aikin. Su masu ɓuya a bayan keyboard ɗin sun sani za a iya tracing ɗinsu. Ni computer scientist ne. Akwai footprints ɗinka, akwai footmarks ɗinka, za a iya samo har device ɗin da ka yi using da location ɗinka. So duk aikin banza suke yi, za a iya samu su.
Zan zo in same ka, akwai mutane da daman da muke nema.
A'a, ke ki bar su su tara miki ladanki a lahira.
Kuma haka ne.
Yawwa, kasuwancin da kike yi a nan ya ishe ki a aljihu. A lahira in kin je, a'a, sallar ki bai cika ba, azumin ki bai cika ba.
Na yi
To akwai 'yan social media masu miki buhu buhun zagi, wallahi su za su kai ki aljanna. So wannan shawari na biyu kenan. Na uku, na gwamnatin tarayya, ina tabbatar maka shi, ko ina tabbatar miki, sorry, ko ina tabbatar muku, shi Bola Ahmed Tinubu nan ba zagi ba ne. A Hausa in aka ce ma mutum maye ko arne ko ƙwaro ko shege, to ina tabbatar miki wannan mutumin ƙwaro ne. Ƙwaro sosai akan hidiman maganan mulki. Ya san yadda zai yi ya samo kuɗaɗen shiga ma Najeriya. Amma ya danganci kuma mu 'yan Najeriya yadda za mu yi amfani da wannan kuɗaɗen shiga. So siyasar Najeriya da makoman ƙasar nan nan da shekara 4, ina tabbatar muku shi wannan shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu ya san me yake yi sosai. Kuma hassada da ƙyashi da gaba da ya yi fama da shi lokacin takarar tun primaries har ya zuwa zaɓe, har ya zuwa shari'a da aka yi ta yi a kotu ya ƙi ƙare wannan. To wallahi tallahi ba wani abu ba ne sai nasara. So saboda haka mu ba shi goyon baya, mu ba shi haɗin kai, mu kyautata masa zato. Kuma insha Allahu na tabbata tsare-tsare da abubuwan da yake so ya yi za su tabbata. Kuma na biyu, Gwamnati ta tabbatar ma jama'an Najeriya da ma'aikatan gwamnati cewa gwamnati ba kafan sata ba ne da yin arziki dare ɗaya. Wannan shi ya sa duk arzikin da muka samu, dare ɗaya mutum uku, huɗu, biyar sai su sace shi.
Haka. To, Allah ya sa mu dace. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawan da muka yi da Talban Bauchi. Kada kuma ku manta ku yi subscribing, ku yi like a YouTube channel ɗinmu mai suna Dandalin Hadiza Gabon. Za mu ci gaba da kawo muku mutane kamar Talban Bauchi, inda za su zo su yi enlighten ɗinmu akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya da faɗin duniya baki ɗaya. Salamu alaikum.